اللهم صل على محمد وآل محمد. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الخلائق أجمعين، سيدنا ومولانا أبي القاسم محمد. اللهم صل على محمد صلى الله عليه وآله الطيبين الطاهرين وأصحابه المنتجبين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Insha Allah, a ci gaba da karatu da muke cikin Suratul Najmi. A jiya mun tsaya a faɗin Allah ta'ala da ya cewa summa yujzahu jaza'al aufa. Wato tun daga inda Allah subhanahu wata'ala yake cewa afara'aita allazi tawalla wa a'ta qalilan wa akda a indahu ilmul ghaibi fa huwa yara am lam yunabba'u fi ma fi suhufi Musa wa Ibrahim alladhi wafa alla taziru wazratun wizra ukhra wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu jazaa al awfa. A nan ne muka tsaya a karatun da ya gabata, wanda kuma wannan ayoyi kamar da bayanin sa ya gabata sun zo a cikin su Ibrahim da Musa, wanda kuma wayansu suna kafa hujja da wannan aya da cewa wa an laysa lil insani illa ma sa'a wa anna sa'yahu sawfa yura summa yujzahu jazaa'al awfa, cewa shi mutum ba abin da zai samu na sakamako sai abin da ya aikata a rayuwar shi, sai abin da ya yi sa'ayi ya aikata a rayuwarsa. Kamar yadda yake laifin wani ba zai shafi wani ba. To da wannan wani suke kafa hujja cewa idan mutum ya mutu babu wani abu na alkhairi ko na aiki da zai ishe shi in ba kaman a wurare guda uku kamar yadda ya zo a cikin hadisi na manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam ba. Amma malamai na tafsiri da hadisi kusan za mu iya musulunci kusan ga baki ɗaya illa 'yan ƙalilan sun tafi cewa lalle mutum yana cin albarkan wani ko da shi bai yi aiki ba, bai yi wannan aiki ɗin ba, mutum yana cin albarkan wani. Kamar yadda ya zo a cikin ruwayoyi da kuma ruwayoyin hadisai da kuma nassi na Alkur'ani, ko ma mu ce nassosi wanda suka yi ishara zuwa ga haka. Allah subhanahu wata'ala yana bayani cewa a cikin Alkur'ani cewa su muminai idan an shigar da su aljanna, Allah ta'ala yana ainihin shigar da zuriyansu su riske su. Wato ‘ya'ya sukan ci albarkan ainihin iyayensu, ko mata ta ci albarkan mijinta, ko iyaye su ci albarkan ‘ya'ya, ko ma aboki ya ci albarkan aboki. Wannan mun karanta shi a baya, faɗin Allah ta'ala da ya walazina amanu wa taba'atum zuriyatahum bi imanin alhaqna bihim zuriyatahum wa ma alatnahum min amalin min shay. Cewa wanda suka yi imani sannan kuma zuriyan su ma suka bi su akan imanin nan, amma aikin su bai kai su kai daraja na su magabatansu ba. Allah ya ce alhaqna bihim zuriyatahum, sai mu riskar su da zuriyansu zuwa ga darajarsu. Wa ma alatnahum min amalihim min shay, kuma ba za mu tauye wani abu na daga ainihin aikinsu ba. Wannan shine abin da kusan malamai suka tafi a kai cewa wani yana cin albarkan wani.
a ranar lahira. Da haka ba kamar yadda wa'yan suka fassara cewa ai wancan aya da ke magana wa anna lil insani illa ma sa'a, cewa ko da mutum ya mutu wani ya masa addu'a, addu'an nan ba za ta riske shi ba, ko a karanta mishi Alƙur'ani ko makamantansu, kamar yadda ainihin Imam Shafi'i da wanda suka bi shi akan wannan yana cewa karanta Alƙur'ani wa mamaci baya zuwa gare shi, li'annahu laysa min amalihim wala kasbihim, domin a nashi fahimtan cewa wannan baya daga cikin aikinsa kuma baya daga cikin kasabinsa. Don haka shi a nasa fahimta idan mutum ya mutu a karanta mashi Alƙur'ani ba zai riske shi ba. Wannan kamar yadda muka yi bayani kuskure ne a fahimta da yake jamhurin malamai suka tafi a duniyar sunna da shi'a ga baki ɗaya, shine cewa lallai idan mutum ya mutu aka yi wasu ayyuka, ayyukan nan suka riske bayan mutuwansa. Akwai hadisi da manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam aka rawaito da gare shi cewa man sanna sunnatan sayyi'atan falahu wizraha wa wizru man amila biha ila yawmil qiyamah. Wanda ya sunnanta mummunan sunna to yana da laifin wannan mummunan aiki da ya sunanta. Haka kuma wanda ya aiki da shi, shi ma zai zamo yana da kamisho. Kamar yadda ke wanda ya sunnanta sunna mai kyau, sunna hasana, shi ma yana da ladan wannan sunna ɗin. Haka kuma wanda ya yi koyi da shi, shi ma zai samu, za a ba shi ainihin kamisho ba tare da an rage ladan shi wanda ya koyi da shi ɗin nan ba. To akwai wannan ruwayoyi da suka zo wanda yake suna da yawa, kaman iza matal insan in kaɗa amaluhu illa min salas. Idan mutum ya mutu aikinsa sun yanke sai ga abubuwa guda uku. Waladun salih yad'u lahu, ɗa salihi da zai rinka mishi addu'a. To ko da bayan mutuwansa ne in ɗansa yana masa addu'a, to addu'an nan tana zuwa ga shi mahaifi. Aw sadaqatin jariya min ba'adi, ko yayi sadaka, sadaka mai gudana da ya wanzar a bayan shi, kaman ya zamo cewa ya gina makaranta a karatu, ko ya tona rijiya, ko ya gada, ko ya shuka bishiya mai tsiro wacce za a rinka amfani da ita da 'ya'yanta, kuma ya zamo ya biya kuɗin makaranta na raunana marayu, ya ɗauki nauyinsu ya biya musu kuɗin makaranta, ya zamo su zamo malamai su kai wani matsayi na ilimi, ko ya zamo an koya musu sana'a, ko kuma ya zamo wani ya yi rubutu littafi shi ya ɗauki nauyin bugawa. Duka wannan sadakatu jariya ne da in mutum ya aikata zai zamo cewa ya samu lada a kan shi. Ko kamar yanzu yadda ake karatuka a social media, ya zamo cewa ana yaɗawa, ko da bayan mutum ne masu yaɗa irin wannan ayyuka na alkhairi, wa'azuka da tunatarwa wanda zai amfani al'umma, to shi ma wannan sadakatu jariya ne, zai a rinka kai lada ga wanda ya yi. Haka kuma su masu wanda suke yaɗawa ɗin zai zamo suna samun nasu ainihin nasu lada ɗin. To sannan na uku shine ce au ilmin yuntafa'u bi, ko ilimi da mutum ya bari a bayansa, ya gadar da ilimi, ya koyar ko ya rubuce-rubuce wanda mutane suka amfana a bayan shi, ko ya tarbiyyantar da wa'insu. To duka wannan zai zamo cewa bayan mutuwansa za a rinka ainihin isar mishi da lada. To wancan magana da aka yi cewa wa anna lil insani illa ma sa'a, cewa ai shi mutum ba abin da zai samu na sakamako a ranar lahira sai abin da ya sa yi a kai. To wannan kamar malamai suka yi bayani cewa wannan hususan ne ga biqaumi Ibrahim wa Musa, li'anna hikayatu lima fi sufi, domin tana ba da hikayan abin da ke cikin littafansu ne. Amma hazil umma, amma ita wannan al'umma, falaha ma sa'at hiya, ita Allah ta'ala albarkacin shugaban halitta Muhammad Rasulullah Salli ala Muhammad. To Allah ta'ala ya mata baiwa da falala. Idan ta yi sa'ayi ta aikata kyakkyawa, za a ba ta lada. Haka kuma za a ba shi lada ko za a ba wa rai ladan wanda ya yi koyi da shi. Lima sahha min anna li kulli nabiyyin wa salihin shafa'atu wa huwa intifa'u bi amali al-ghairi. Don haka kamar yadda ya zamo cewa ya inganta cewa kowane annabi zai zamo cewa yana da ainihin wato addu'a da kuma ceto wanda mutane al'ummansa za su samu. Idan mutum ya yi ta'ammuli na nassosi, zai ga cewa lalle shi mutum yana amfanuwa da aikin da ba nashi ba, da aikin da ma kusa ma bai kai ya yi wannan aikin ba. Da haka bai halatta ko bai kamata a fassara ita wannan ayan ala khilafil kitabi was sunna, a bisa saɓanin abin da ya zo a nassin Qur'ani da kuma sunna na ma'asumai ba, da istima'i al'umma da kuma istima'i wato ijma'in al'umma gabaki ɗaya. Domin kamar yadda muka yi bayani, kusan duk malamai sun tafi akan cewa lallai sa'ayi in mutum ya yi aiki, ba shakka Allah zai ba shi lada, sannan kuma wani shi ma in ya yi koyi da shi zai samu wannan ladan. Ko mutum ya zama cewa mutum ya mutu, sai abokinka ya maka addu'a ko ya maka ainihin saka, kamar yadda za mu gani a bayanai da zai zo nan ba, duka yana riskan ainihin shi mamaci, ba lalle sai abu da ya aikata ba, kamar yadda waɗansu a kaɗan daga cikin malamai suka kan wannan ra'ayin dangane da fassara haƙiƙa zahirin wannan aya ɗin, wa an laysa lil insani illa ma sa'a, cewa babu wani abu ga mutum sai abin da ya yi sa'ayinsa. To ya tabbata cewa al insan yantafi'u bi du'a gairi, shi mutum yana amfanuwa da addu'an waninsa. Wa huwa intifa'u bi amali ghairi, kuma wannan amfanuwa ne da aikin wani. Idan wani ya maka addu'a, kana da rai ne ko bayan baka da rai, addu'an nan za ta riske ka kuma za ta amfane ka. Don haka kaga wani amfanuwa ne da aikin wani. Na ɗaya kenan. Na biyu, Annabi sallallahu alaihi wasallam a ranar tashi alƙiyama za a ba shi ceto na al'umma ga baki ɗaya. Kamar yadda muka ce, shafa'atul kubra ba na kowa ba ne, na shugaban halitta ne Muhammad Rasulullah. Da haka shi ne kaɗai zai iya zuwa gaban Allah ya roƙi Allah a soma hisabi. Wannan kaga ceto ne wanda zai ceci al'umma, wanda kuma al'umman ba su kai ba wanda ya kai darajar da zai kai. Da haka al'umma a ranar tashin alƙiyama za su amfana da ceton shugaban halitta. Sannan kuma bayan wannan, manzon Allah zai ceci mutane a wajen hisabi, zai ceci mutane a wuta, ya fitar da su daga wuta, ya shigar da su aljanna. Duka wannan intifa'u amal ghairi ne. Sannan na uku, manzon Allah zai ceci ma'abota kaba'ira in sun shiga wuta. Bayan sun shiga wuta, ya zo a ruwaya cewa Allah zai ba shi dama ya ceci dukkan wanda yake a zuciyarsa akwai imani. Wannan ma wa haza intifa'u sa'il ghair, wannan amfanuwa ne da sa'ayi wani. Haka kuma mala'iku yastaghfiruna wa yad'una liman fil ard, mala'iku suna istighfari, suna addu'a ga waɗanda suke a bayan ƙasa. Wa zalika manfa'atun bi amalil ghair, wannan shi kaga amfanuwa ne da aikin wani. Addu'an mala'iku da suke wa muminai da istighfar da suke musu, muminai suna amfana da wannan, duk da yake ba aikin su ba ne, amma kaga suna amfana. Sannan Allah ta'ala ya khruju minan nari man lam ya'mal khairan qat. Allah ta'ala zai fitar da wa'yansu mutane daga wuta wanda ba su taɓa ma aikin alkhairi ba, amma akwai imani a cikin zuciyarsu, bi mahadi rahmati, saboda tsantsan rahama na Allah subhanahu ta'ala. Kaga duka wannan yana dalilai ne da suke nuna cewa ainihin mutum zai iya amfanuwa da aikin wani. Sannan auladul muminin, ‘ya'yan muminai, yadkhuluna aljanna bi amali abaihim, suna shiga aljanna Da aikin iyayensu. Kaga wannan ma zalika intifa bi mahad amalil ghairi, wannan shi ma amfanuwa ne da tsantsan aikin wani. Sannan Allah subhanahu wata'ala ya faɗa fi qissatul gulamaini yatimaini, dangane da kissan marayu guda biyu, wa kana abuhuma saliha, a cikin Suratul Kahfi, wanda ya zamo cewa ainihin fantafa bi salah abihima, da haka sai ya zamo cewa sun amfana sakamakon kyautatuwan babansu, sai ya zama cewa Allah ya taskace musu arzikinsu. Sannan shi mamaci yantafi bi sadaka bi sati anu, yana amfana da sadaka da aka yi, kamar da muka yi bayani. Idan mutum ya mutu aka mar sadaka, to zai amfana. Wa bil itki, ko aka yantar da bawa, ce Allah ya kai ladan yantar da bawa nan zuwa ga mamaci ne, to zai je. Wannan ka koma zuwa ga ainihin ruwayoyi na hadisai daga a'immatu Ahlul Bait, daga ainihin wato ruwayoyi daga manzon Allah da a'immatu Ahlul Bait, sun tabbatar da haka. Wa min aikin wani. Sannan na tara shine annal Hajj mafrudun yazkudu anil mayyit. Hajj na farilla, wanda yake hajjin farilla, yakan faɗi ga mamaci bi hujju walihu bi nassin sunna, wanda wali ya masa. Idan mutum ya mutu bai yi hajji ba, sai zamo waliyinka, ɗanka ko mahaifinka, sai maka aiki, Allah ya kai ladan gare, ya ce Allah ya kai ladan gare ka, to shikenan, tamkar ka yi hajjin farilla. An gane ko? Haka ma hajjin bakance ko azumi bakance da mamaci kafin ya mutu sai ya yi bakancen zai aikin, sai kuma sai bai iya, rayuwarsa bata kai ba, ko ya bakance zai azumi, sai Allah ya ɗauki ransa, to sai wani ya mishi aikin hajjin nan ko ya masa azumi, to shi ma wannan lada yana zuwa gare shi. Kaga shi ma wannan amfanuwa ne da aikin wani. Sannan har ila yau wanda ake haka ma wanda ake bin shi bashin sallah ko abin da ya shafi azumi, ya mutu aka rama mishi, shi ma wannan zai zama ya je zuwa gare shi. Da sauran ainihin wato dalilai daban-daban, hujjoji da ya zamo cewa ainihin sun tabbatar da cewa lalle idan mutum ya mutu aka masa aiki kyakkyawa, wannan aikin yakan je gare shi. Kamar yadda yake in a daren a sallah karama akan fitar zakatul fitr hatta ga jariri ko ma bako da ya zo wajen, to kaga shi ma kansa kuma an fitarwa jariri, jaririn nan zai amfana da shi. To kaga wannan duka a dalilai ne da suke nuna cewa lalle idan mutum ya mutu wani ya masa aiki, zai zamo cewa wannan aikin zai riske shi. Wannan shine abin da a jamhurin malamai suka tafi a kai kuma suka yi ijma'i akan wannan, cewa lalle mutum yana amfanuwa da ibadan wani, da aikin alkhairi da wani ya yi mishi. Allah ta'ala yana da wannan aiki din zuwa gare shi. Allah ta'ala ya samu dace. Yau zai zamo za mu tashi ne akan faɗin Allah subhanahu wa ta'ala da ya yi: wa anna ila rabbikal muntaha, wa annahu huwa adhaka wa abka, wa annahu huwa amata wa ahya, wa annahu khalaqa az-zawjayn az-zakara wal unsa min nutfatin iza tumna, anna alayhi nash'al ukhra, wa annahu huwa aghna wa aqna, wa annahu huwa rabbu shi'ra, wa annahu ahlaka adal ula wa samuda fama abqa, wa qauma nuhin min qabl innahum kanu hum azlama wa adqa. Allah subhanahu wata'ala yake cewa anna ila rabbika muntaha, cewa ya Rasulullah, ilahi jalla wa'ala, ga Allah jalla wa'ala marji wal ma'ab masir, makoma da ainihin wato makoman komi da kowa, ba yana ga kowa ba ne, yana ga Allah ne.
Wato dukkan komai da komai na komawa ne zuwa ga Allah subhanahu wata'ala. Babu wani abu da ranar komawa ga Allah zai zamo ba zai koma zuwa ga Allah ba. Komi da kowa ranar da zai zamo cewa Allah ta'ala ya ƙaddara arewan ita duniya, to zai zamo ga baki ɗaya za a koma ga Allah ne. Dama inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Daman ga Allah muke kuma ga Allah ne za mu koma. To shi Allah ta'ala yake cewa wa anna rabbikal muntaha. Lalle zuwa ga Ubangijinka ne ya Rasulullah tukewa komai da kowa. Kuma fa wa yusib. A wannan rana da za a koma zuwa Allah, to rana ce ta sakamako. Rana da Allah zai sakan kama wanda suka kyautata, kuma wanda ya zamo cewa suka munana ya zamo su ma an sakanka musu da mummunan sakamako. Allah ya tsare. Na'am. To Allah subhanahu wata'ala yake cewa wa annahu huwa abhaka wa abka. Shi Allah subhanahu wata'ala shine wannan wanda yake sanya a yi dariya kuma ya zamo ya sa a yi kuka. Wani lokaci za ka ga abin farin ciki ya samu mutum, sai ka ga yana murna, yana ainihin farin ciki. Wannan duka ainihin ƙaddarawa ne na Allah subhanahu wata'ala. Wani lokaci kuma abin baƙin ciki ya samu mutum da tashin hankali, sai ka ga ya kai ga ya yi kuka, ya zuba da hawaye. Duka wannan ƙaddarawa ne na Allah subhanahu wata'ala. Don haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa shi ne mai sanya dariya kuma shi ne wanda yake sanya a yi kuka. Ai wa annahu wahdahu azza wa jalla huwa allazi awjada fil insani ad-dhahak wal baka. Shi Allah subhanahu wata'ala shi kadai ne, shi dan adam kenan. A wani kauli kuma aka ce ainihin wato Allah ta'ala shi kan sanya sama ta yi kuka. Menene kukan sama? Shine zai zamo cewa za ta zubar da ruwa, kamar yanzu yadda muke cikin ana ruwan sama, tana kuka. Sannan menene kuma dariyan ita dariya? Shine ita kuma ƙasa takan yi dariya ta hanyar fito da tsirranta, sai ya zamo cewa ainihin wato sama ta zubar da ruwa, ƙasa kuma sai ya zamo ta fitar da tsiranta. Shine wato kaman kinaya na ainihin wato dariya da ita ƙasa take. Wa annahu huwa abhaka wa abka, ay abka sama bil madar wa abka al ard bin nabat. Yakan sanya sama ta yi kuka ta hanyar zubar da ruwa, kuma ita ƙasa ita kuma ta yi dariya ta hanyar fitar da tsirrai. Wa annahu huwa amata wa ahaya. Shi Allah subhanahu wa ta'ala shi ne yake kashewa kuma shi yake rayarwa. Ay la yaqdiru ala al-imatati wal ihya ghayruhu. Ba wani wanda yake da iko ya kashe ko ya rayar sai Allah subhanahu wa ta'ala. Shi subhanahu wa ta'ala shine kashewa kuma shine wanda yake rayarwa. Babu wani a cikin halitta wanda yake da wannan tasiri sai shi Allah subhanahu wa ta'ala. Ay khalaqal mauta wal hayat, ne wannan wanda ya halicci mutuwa da rayuwa. Wa huwa jalla wa ala qadirun ala al-imati wal ihya la ghairihi. Da haka Allah subhanahu wa ta'ala shi kaɗai yake da iko na kashewa da kuma rayarwa, ba waninsa ba. Wali haza, dan haka ya zama aka karrara huwa li bayani anna haza min khasa'is fi'lillah. Wato shi kadai Allah ta'ala yake kashewa yake rayuwa.
Kamar yadda aka kawo huwa, aka yi wato tikirari na huwa. Wa annahu huwa amata wa ahya, wa annahu huwa abhaka wa abka. A gani aka yi tikirarin wannan. Shi kaɗai yake da wannan iko ɗin. Wannan yana ga cikin kususiya shine mutuwa da rayuwa ba yana hannun kowa ba ne, yana hannun Allah subhanahu wata'ala ne. Na wa annahu khalaqa zawjayn zakar wal unsa. Kuma Allah subhanahu wata'ala a waje da sinfaini shine kai ya samar da dangogin abubuwa guda biyu, azzakar wal unsa, namiji da mace, min auladi Adam, na daga 'ya'yan Adam, wa min kulli haiwanin, ga dukkan wata dabba, maza ne da mata, namiji ne da mace. Kai hatta tsirrai, malaman kimiyya sun iya gano abin da Qur'ani ya tabbatar cewa hatta a tsirrai, su bishiyoyin nan, su fulawa ne, sauran ganyayyaki, duk wani abu to zakar ne da unsa. To Allah ta'ala yake cewa wa annahu khalaqa zawjayn zakara wal unsa, shine wannan wanda ya halicci dangogi guda biyu, dangin maza da dangin mata. Menene manufa dangane da wannan jawabai? Annahu ta'ala huwal qadir ala ijad daddaini. Wannan yana nuna cewa Allah ta'ala shi kaɗai ne yake da iko ya samar da kishiyoyi guda biyu, abubuwa guda biyu masu kishiyanta juna, fi mahallin wahid, a wuri guda. Ad-dahak wal baka, dariya da kuka. Kaga har ya zo a kisan Sayyidatina Fatima salamullahi alaiha, lokacin da take bankwana da mahaifinta shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, ya kira ta, ya rungume ta, ya yi mata wasici, ya faɗa musu wa'insu kalmomi, sai aka ga tana kuka. Sai kuma can ya sake ainihin faɗa mata wasu kalmomi, sai aka ga tana dariya. Kaga a lokaci guda a jikin mutum guda ga kuka ga dariya. To wa yake da ikon wannan? Ba wani wanda yake da ikon samar da wannan abubuwa masu kishiyantar juna guda biyu a lokaci guda sai Allah subhanahu wataala. Kaga har aka tambaye ta, mun ga kina dariya, mun ga kina kuka farko. Sai ta ce ai manzo Allah ya faɗa min cewa ba zai tashi daga wannan rashin lafiyar nasa ba, zai koma ga Allah. Shi yasa tana kuka, kukan damuwa da baƙin cikin rabuwa. Aka ce to kuma ai mun ga kuma a lokaci guda kuma kina dariya. Ita ce eh, da ya ga ina kuka shi ya sake faɗa min cewa in ya tafi zuwa ga Allah a cikin zuriyansa ni ne farko wanda zan bi shi. Da haka tsakanina da shi babu nisa. Da haka sai wannan na yi farin ciki da komawa na zuwa ga Allah domin in ji in tarar da ainihin mahaifina Muhammad Rasulullah. Allahumma salli ala Muhammad. To wannan kaga dariya da kuka a lokaci guda wani aya ne daga cikin ayoyin Allah wanda yake tabbatar da ƙudura na Allah subhanahu wataala. Wal ihya wal imata, haka kuma rayarwa da kashewa ba yana hannun kowa ba ne, yana hannun Allah ne. Haka ma samar da zauj, miji da mace, a 'ya'yan Adamu ne ko a dabbobi ko a tsirrai, kai duk wani abu ma zauj ne. Allah kaɗai shine wutiri. Duk wani abu da ka gani zauj ne a halitta na Allah. Allah kaɗai shine wutiri. To wannan duka yana nuna ƙudura ne na Allah subhanahu wata'ala. Dalilai ne suke tabbatar da ƙuduran Allah da kuma samuwar Allah. Wa hadha shay'un la yasilu ilayhi fahmul uqala wa la ya'lamunahu, wa inna ma huwa qudratullahi ta'ala wa khalqihi la bi fi'li. Wannan wani abu ne wanda yake sai yanzu ne malaman kimiyya suke gano wasu sirri, suke fahimtar wasu abubuwa. Amma abu ne hankalin masu hankali ba za ma su iya idrakin, su fahimtar komai da komai na halittar ba. Kuma wa'annan halittu innama huwa bi qudratillahi ta'ala, sun kasance da ƙudura na Allah da halittarsa. Ba wai ɗabi'a ba ne, ba ba ne kamar yadda wanda ba su yarda da Allah ba suke cewa ai nature ne, ɗabi'a ne.
A'a, wannan ƙudura ne na Allah, halittan Allah ta'ala ne. Wa fihi tanbihun, a cikin wannan akwai faɗakarwa da janyo hankulan mutane ga musamman kuma mu'minai su ƙara samun yaƙini, tabbatuwa na samuwan Allah da kuma ƙudura na Allah subhanahu wata'ala akan komi da kowa. Li'anna nuɗufa shay'un wahid, domin ka duba ainihin nuɗufa wani abu ne guda ɗaya. Allah minha a'dha'ul mukhtalifa, amma Allah ta'ala kuma sai halicci ainihin gaɓoɓi daban-daban, wa diba'an mutabayina, da kuma ɗabi'a wacce yake mabambanta. Wa khalaqa minha az-zakar wal unsa, Allah ya halitta daga nuɗufa ɗin nan namiji mace. Wa hadha ajibi sun'atihi wa kamali qudrati, wannan kuma yana daga cikin abubuwa na mamaki na abin da Allah ya sana'anta ya halitta, kuma yana tabbatarwa, yana nuni ne zuwa ga kammalan ƙuduran Allah subhanahu wata'ala akan komi da komai. Shi yasa Allah subhanahu wata'ala min nudfatin iza tumna, ai wa annahu khalaqa zawjayn zakar wal unsa min nudfatin iza tumna. Shi Allah subhanahu wata'ala shine wannan wanda ya halicci zauj, wato dangi biyu, maza da mata. Daga ina? Min nudfatin iza tumna, daga mani idan an zuba shi, wato daga mani idan ya zamo cewa an zuba shi a cikin mahaifa. Khalaqa zakar wal unsa min nutfatin idza tadafa'at min sulbi rajul wa subat fi rahimil mar'a. Allah subhanahu wata'ala shine wannan wanda ya halicci maza da mata, ko namiji da mace, daga nuɗufa idan aka ainihin tunkuɗo shi daga tsatsan namiji, wato mani yakan tunkuɗo daga tsatsan namiji ya kwaranyo zuwa ga mahaifan mace, sai ya ga sakamakon nan Allah subhanahu wata'ala sai ya hukunta ainihin samun ɗa ko ya, miji ko mace. Wannan kaga halitta ne na Allah, ƙudura ne na Allah ta'ala, ba wanda yake wannan ba. Ai ta tahawwal nuɗufa min dammin, ita nuɗufa tana canzawa ne da jini. Farko jini ne, sai ya zamo yana canza, yana canza, sai ya zamo nuɗufa. Ita su mata sai nuɗufa fi dimag, sannan nuɗufa ɗin nan zai zamo a cikin ainihin kwanya da jijiyoyi, sannan kuma daga baya sai ya komo ainihin baya, wato bayan mutum ba zai gushe ba, yana nan a bayansa har lokacin da zai gangaro zuwa ga ainihin wato tsatsan shi. To a lokacin da ya zama aka samu alaƙa jinsiya tsakanin miji da mace, sai ya zama cewa mani ɗin nan ya gangaro daga tsatsan namiji ya kuma shiga cikin ainihin mahaifa na mace. Shikenan Allah ya hukunta samun ainihin wato samun ɗa, sai ka an samu ɗa namiji ko mace. Wannan duka yana nuna kammalan ƙudura na Allah subhanahu wata'ala, cewa Allah subhanahu wata'ala shine mai iko akan komi da kowa, domin shine mahalicin komi da kowa. Wa alaina ukhra, kuma lalle Allah subhanahu wata'ala kamar yadda ya samar da halitta, kuma haka kuma shine yake ikon ya rayar bayan an mutu. Ai wa anna alaihi jalla wa ala i'adatu khalqun nas lil hisab wal jaza. Ai ga Allah jalla wa ala ne komo da halittar mutane bayan an mutu domin a musu hisabi, a musu sakamako. Wa ihya'uhum ba'da mautin, da rayar da su bayan mutunsu. Wannan bayan ga kowa ba ne, Allah ta'ala ne. Haka Allah subhanahu wata'ala yake cewa alaihi, ai wa anna alaihi, ka annahu ta'ala awjab zalika ala musi, kama Allah subhanahu wata'ala ya wajabta wannan yana kan yana wato hannun Allah ne, in an mutu ya dawo da mutane, ya dawo da halitta. Ai ka annahu ta'ala awjaba zalika ala musi, Allah ta'ala ya wajabta haka akan shi. Wa annahu huwa agna wa aqna, kuma shi Allah subhanahu wata'ala shi ne wanda yake wadatar da wanda ya so, ya sanya ainihin wani wadatacce, sannan kuma wani kuma ya zamo mai ƙana'a.
Wa annahu huwa agna wa agna, ay agna man sha'a wa afqara man sha'a. Ya wadatar da wanda ya so, ya kuma talautar da wanda ya so. Duka wannan Allah ne, shi ne yake bayarwa, ya ba mu wanda ya so kuma ya hana wanda ya so. Wa annahu huwa rabbu shi'ira, kuma shi Allah subhanahu wata'ala shine ubangijin tauraro shi'ira. Huwa rabbul kawkab mudi, an ce tauraro ne wanda yake haskakawa, wanda ake kiran shi da shi'ira, wanda su Laraba sun kasance suna bauta mishi. To Allah yake cewa to shine ubangijin wannan abin bautan nasu. Wa annahu ahlaka adal ula, kuma shi Allah subhanahu wataala shine wannan wanda ya halakar da adawa na farko, ya halakar ainihin shi ya halakar da su sakamakon bijewa ainihin wato manzo da Allah ya aiko musu da kuma juya baya wa saƙon da manzon su ya musu da shi. Allah yake cewa annahu ahlaka adal ula, Allah subhanahu wataala shine ya halaka qauma adul alqudama, shi ya halakar da mutanen adawa waɗanda yake magabata. Allazina bu'isa lahum nabiyullah, wanda aka aika musu annabin Allah Hud alaihi salam, kamar yadda ya zo a ruwa. To Allah subhanahu wataala shine ya halaka su, su adal ula. Wa kanu min ashaddin nasi wa aqwahum, su adawa na farko su ne mafi tsananin ƙarfin mutane, har ma suna cewa man ashaddu min al-quwwa, wa ya kai mu ƙarfi? To Allah ta'ala ya tare da ƙarfinsu da ɗagawansu Allah ta'ala ya halakar da su. Ai fa ahlakumullahu bi rihin sarsarin ati, Allah ya halakar da su da isa ainihin guguwa wacce ake ce mata sarsarin atiya. Wa qauma nuhin min qabl, kafin adawa Allah ya shi ne halakar da mutanen annabi Nuhu, wanda ya so Allah ya aiko musu manzon shi annabi Nuhu, ya zauna cikin su shekaru 50,000 yana mai kiransu zuwa ga Allah ba da ba rana, amma kullum ba su da wani abu illa su cutar da shi, su takura mishi, su musguna mishi, su jefe shi da dukkan nau'ika na cututtuka, har ma sukan sumar da shi. Har mutum zai ko ɗansa ko jikansa ya kawo shi wajen annabi Nuhu ya ce kun ga wannan, to fa kamar yadda na kawo ku haka ni ma ubana ya kawo ni, ya mun gargaɗi kada ku yarda ku bi shi. Haka za ga uba yana wasiya wa ainihin ɗansa ko jikansa, haka suka dinga tafiya suna barin shi duk akan kangarewa shi annabin Allah annabi Nuhu. To Allah yake cewa wa qauma nuhin min qabl, haka ma mu ne muka halakar da ainihin mutanen annabi Nuhu kafin adawa da samudawa. Innahum kanu hum azlama wa adga, dalle kanu azlam min fariqaini, su sun fi zalunci daga wayancan, sun fi zalunci daga wayancan wanda Allah ta'ala ya ambata. Wa annahu ahlaka adal ula wa samuda fama abqa, sun fi wayancan zalunci. Shi Allah ta'ala kamar yadda ya ce shi ya halakar da adawan farko, haka ma samudawa ma ba su wanzu ba. To mutanen annabi Nuhu wanda suka fi adawa da samudawa zalunci, to ba su gagara Allah ba. Allah ta'ala shi ne ya halakar da su. Wa ashadu tamarudan, wanda suka fi dukkan al'ummomin da suka zo a bayan su tsananin tsaurin kai, ai wa tughyana biman sabaqahum, suka fi tsaurin kai da taurin kai da kuma jiji da wanda suka gabace su. Kamar da muka yi bayani, kanu fi gayatul utu, sun kasance a matuƙar gaya na shishigi da ɗagawa da kuma cutar da annabinsu annabi Nuhu. Yadridunahu, suna dukan annabinsu annabi Nuhu, hatta la yakadu yataharrak, har annabi Nuhu ya kai matsayin da ma baya iya motsi. Wala ta'assaruna bi shay'in mimma yad'uhum ilayhi, sam zuciyansu ba ta tasiri da komai dangane da abin da annabi Nuhu yake kiransu a na wa'azi. Kamar da yake ce inni da wata qaumi lailan wa nahara, ni ina kiran mutane na ina musu wa'azi dare da rana. To sai zama wa'azin annabi Nuhu da yake musu ba ƙara musu sai fajircewa, sai fajirci da ɗagawa da shishigi. To Allah yake cewa tare da abin da suke tinƙaho da shi, Allah yake cewa wa qawmi nuhin min qabl, mu ne muka halakar da mutanen annabi Nuhu kafin Ada da Samuda. Saboda me? Innahum kanu hum Allah daga Ai su ne mafi zalunci ga wa'ancan ɓangarori guda biyu. Mutafika ahwa, haka ma wal qural lati itafakat bi ahliha, haka ma mu ne muka halakar da ainihin alƙaryoyi mutanen annabi, kamar yadda ruwa an ce mu'tafika alƙaryoyi ne na mutanen annabi Lut wanda yake ba su da wani aiki sai wannan mummunan aiki na luwaɗi. Allah subhanahu wata'ala ya aiko da mala'ika Jibrilu, ya zamo cewa an ɗage ainihin ƙasansu, aka yi sama da su, sannan sai aka kifo da su. Da haka sai aka wayi gari ya zamo ga baki ɗaya aliyaha ya komo safilaha, safilaha kuma ya wato ƙasa ta komo sama, sama ta komo ainihin ƙasa. To shine Allah ta'ala ke cewa wal mu'tafika, mu ne muka halakar da wal mu'tafika ta ahwa, ai qaumu qawwa, ai wa qal qaumu lut, ne muka halakar da ƙaryoyi garukan mutanen annabi Lut ahwaha da muka kifar da su, ai fa asqataha alal ardi, muka faɗo da su akan ƙasa, ba da in qalabat bi, bayan an juya da su. Sara aliyaha safila, sai aka waye gari ya zamo sama ya komo ƙasa. Zalika anna Jibril rafa ila sama'i, wannan kuma saboda shi mala'ika Jibril ya ɗaukaka ita wannan ƙasashe zuwa ga sama, summa ahwa biha, sannan ya zamo aka ainihin sako su. To Allah yake cewa fa gashaha ma gasha, fihi tawilun wa ta'mimun lima asabuhum. Allah yake cewa fa gashaha ma gasha, ai fa gadaha min fununil azab, sai dangogin azaba ya lulluɓe su daban-daban. Wa fi tahwilun, a cikin wannan akwai razanarwa da firgitarwa lil azabi, ga irin nau'in azaba da Allah ya mutanen annabi Lut, wa ta'mimun lima asabahum minhu, da kuma gamewa dangane da abin da ya same su na dangogin azaba daban-daban wanda Allah ta'ala ya azabtar da su tun daga nan duniya. Wanda har yau nan suna nan suna nitsewa a cikin ƙasa an musu azaba. A wani ƙaunin ana aka ce wal mutafikat hiya mada'in qaumul Lut, aka ce su ne garuka na mutanen annabi Lut. Wani ƙaunin kuma kamar yadda ya zo mutafikat albasara, kamar yadda ya zo a tafsirin Ƙummi cewa mutafikat su ne ahalul basara. Wa dalilu ala zalika, kuma dalili akan wannan shine qaulu amirul mu'minin Ali bin Abi Talib, faɗin amirul mu'minin Ali bin Abi Talib inda yake cewa ya ahlal basara wa ya ahlal mu'tafika wa ya jundul mar'a wa atba'ul bahima, inda a cikin huɗuba da yake musu cewa ya ku mutanen basara, ya ku mutanen mu'tafika, ya ku rundunan mace, ya ku masu bin dabba, inda ya zamo a bayan da aka yi yaƙin Jamal kenan, sai zamo cewa ya yi huɗuba da su. To an ce inda a ciki bayanai yake cewa fikum kataman nifaq wala antum ala lisani 70 nabiyan, gare ku ne aka rufe munafunci, wato aka katama munafunci, kuma Allah an ce ku akan harshen ainihin annabawa 70. Anna Rasulullah sallallahu alaihi wasallam akhbarani anna Jibril akhbarahu innahu tawalahu al-ard fara al-basar aqrabu al-ardina min al-ma'i wa ab'adaha min as-sama' fiha asharu shari wadda'u al-uddal al-muqimi fiha muznibun wal kharij minha bi rahmatin wa qad tafaqat bi ahliha marratayn. An ce an kifar da wannan ƙasa ta Basara har sau biyu, kamar yadda ya zo a wannan ruwa ɗin. To shine Allah yake cewa fa gashaha ma gasha, sai abin da ya lulluɓe ta na dangogin azaba ya lulluɓe ta. Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara, da wani ni'imomin Ubangijinka ne, da wani ni'imomin Ubangijinka ne kake shakku? Ai fa bi ayyi ni'imar lahi addalatu ala wahdaniyati wa qudrati tatashakkak ayyuhal insan wa takzib. Ya kai mutum, da wa'insu dangin ni'imomi ne na Ubangijinka wanda suke nuni zuwa ga kaɗaituwa da ƙudura na Allah ta'ala kake shakku? Duka wannan Abin da ke tare da kai da samuwanka da abin da ke tare da kai ko yake kewaye da kai, ashe ba ni'imomi ba ne na Allah subhanahu wataala? To da wata ni'ima ne kake shakku dangane da samuwan Allah da kaɗaituwansa da ƙuduransa? Fa bi ayyi ala'i rabbika tatamara. Haza nazirun min nuzurul ula. Wannan fa gargaɗi ne daga cikin gargaɗin farko. Wannan gargaɗi ne daga cikin gargaɗin farko. Allah subhanahu wata'ala yana cewa haza naziru, wato wannan fa wa'azi ne wanda shugaban halitta Muhammad Rasulullah sallallahu alaihi wa sallam ya zo muku da shi. Kasa'irur rusul, kamar yadda sauran manzanni suka zo wa al'ummominsu da gargaɗi da saƙo, to haka shi ma Muhammad ya zo muku da saƙo daga wurin Ubangiji. To menene kuma na shakku a kai? Menene za ku yi shakku dangane da al'amarin manzan Allah? Kamar yadda ya zo a cikin tafsirul Qummi daga Imam Jafar Sadiq alaihi salam, annahu su'ila anha, an tambaye shi dangane da ita wannan ayat. Faqala, yake cewa inna Allah ta'ala lamma zara al khalq fi zur, lokacin da ya kage halittan halitta a alimu zar na farko, a qamahum sufufan, ya tsayar da rayukan mutane ko zarra na mutane sahu sahu a gaban shi. Wa ba'asallahu Muhammadan sallallahu alaihi wa alihi wasallam, salli ala Muhammadin wa
alihi.
Allah ya aiko manzansa Muhammad sallallahu alaihi wasallam haisu da ahum alo ta inda ya kira su, ya kira mutane ga baki ɗaya. Fa amana bihi qaumun, sai wayansu mutane daga cikin halitta suka amsa mishi. Wa ankarahu qaumun, wayansu kuma suka inkarin shi. Fa qala Allahu azza wa jalla fi zurul awwal, sai Allah ta'ala ya faɗa dangane da ainihin wato a azur na farko, shine haza nazirun min nuzurul ula, wannan gargaɗi ne daga cikin gargaɗi na farko. Azifatul azifa, ai mai kusanci fa ta kusanto, ya'ani alƙiyama. Bi ma'ana fa tunda manzon ƙarshe ya zo, to fa alama ne daga cikin alamomin cewa fa ƙiyama ta zo, ƙiyama ta zo. Tunda manzo ya zo muku da saƙo daga wurin Ubangiji, ya sanar da ku abin da Allah ta'ala ya aiko shi da shi, to wannan fa alama ne daga cikin alamomin cewa sa'a ta kusa. Azifatul azifa, ai da nati sa'a waqtarabatul qiyama, sa'a fa ta kusa, kiyama kuma ta kusan tsayawa. Tumiyat azifa, an ambace ta azifa da dunuwiha saboda kusancinta, wa qurbi qiyamiha, da kuma kusancin tsayuwanta. Wato kiyama tun ran da aka aiko manzo Allah, to duniya ta zo ƙarshe, duniya ta zo ƙarshe. Abin da ya rage ƙanƙani ne a duniyan nan. Da haka ka shirya wa koma hanka zuwa ga Allah ta'ala, domin duniya ta ƙare. Tunda manzon ƙarshe ya zo, ya zo da saƙo na ƙarshe zuwa kuma al'umma ta ƙarshe. Bayan mu babu wata al'umma sai kiyama. To Allah yana cewa azifatul azifa laisa laha min dunillahi kashifa, babu kuma fa wani koma bayan Allah da zai iya yaye zuwan kiyama. Ai laisa laha nafsun qadiratun ala kashfiha illallah, babu wanda zai iya kashafin kiyama ko wata rai da za ta iya yaye ta dakatar da tsayuwan kiyama illallah, sai Allah. A gani? Laisa laha min dunillahi kashifa, ay la yaqdiru ala kashfiha wa radduha idza gashatul khalq bi ahwaliha. Babu wani da yake da iko ya ainihin yaye ita kiyama ko ya mayar da ita a lokacin da ainihin ta bayyana, tsananinta da alamominta suka bayyana, to fa babu wani wanda zai iya yaye ta. Allah ya ce, afa min hazal hadis ta'ajabun, istifhami litawbiq. Ai afa min hazal hadis ta'ajabun, yanzu ga wannan labari ne, wannan hadisin kuke mamaki, kuke har kuke inkari? Wa tadhakuna, kuke dariya, istihza'an, Kuna izgili, wala tabku, ba ku kuka. Maimakon an tunatar da ku Allah, an tunatar da ku makomanku, an tunatar da ku cewa fa abin da ka aikata a nan shine fa za ka samu na sakamako. Maimakon wannan ya ƙara muku imani da yaƙini da sallama wa Allah, ku ƙanƙan da kai ga Allah, sai ya zamo a famin hazal hadis ta ajabu, yanda wannan labarin ne kuke ainihin ta'ajibi. Istifham litawbik, wato nan istifhami ne na zargi. Nan ana magana ne da al'umman manzan Allah sallallahu alaihi wa sallam, wanda suke inkarin manzan Allah, wanda suka karyata manzan Allah, suka yi izgiri da abin da manzan Allah ya zo da shi. Maimakon ya zamo sun yi kuka, sai suna dariya. Wa qad kana haqqakum an tabku, abin da yake haƙƙi ga mutane shine su yi kuka, kuka ma na jini, badal dam, maimakon hawaye, saboda baƙin cikin abin da ya gabace su na munanan ɗabi'u. Wa antum samidun, alhali gashi kun kasance gafalallu, ai lahuna, kuna masu wasa, mustakbirina, kuna masu girman kai. Fasjudu lillah wa abudu, zaka ku bauta wa Allah, na'am, ku yi sujada wa Allah, sannan kuma ku bauta mishi. Wa abuduhu duna aliha, ku bauta wa Allah shi kadai, kuna masu sujada gare shi ba gumaka ba. Wannan ana sujada a wannan wuri wanda muke ana son ya zamo cewa da mai karatu da masu sauraron karatu, idan an zo wannan wuri a yi sujada. Kuma yana ga cikin azaim, suwarul azaim da muka yi bayani cewa ana musu sujada a lokacin da aka karanta, ko kana sauraron karatu ko kuma kai kake karatu, in ka zo wannan wuri to zai zamo za a yi sujada. Sujadan nan ba la'akari kana da tsarki ko baka da tsarki, kamar yadda yake mace ne tana haila ko ba ta haila, kana da janaba ne ko baka da janaba, ka yi arola ko baka yi arola ba, gabas kake ko fuskanta ko ba a gabas ba, ana son ya zamo cewa an yi sujada. Mun yi bayani a farkon zama cewa sujud na tilawa a cikin dukkan Alkur'ani sunna ne, mustahabi ne, sai wurare huɗu. A wurare huɗu farilla ne. Wahiya fi suratul sajada, shine a suratul sajada, a hamin sajada da hamin sajada da suratul najmi da suratul iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Wayannan sujadodi a cikin su farilla ne, wajibi ne. Ko muka yi bayani cewa ba a karanta su a cikin sallah. Har in ya zamo mutum ya karanta a cikin sallah, to ba zai yi sujada ba, sai dai ya ima'i, ya nuna alamun sujada. Bayan ya idar da sallah sai ya zamo ya yi sujada din. Mun karanta ruwayan hadisi daga Abdullahi bin Sinan an ibn an Abi Abdullahi alayhi salam: al-azaim alif lamin tanzilun wa hamin sajada wan najm iza hawa wa iqra bismi rabbika. Wayannan su ne suwarul azaim. Wa ma adaha fi jami'il qur'an masnunun. Duk abin da yake sujada ba wayannan wurare hudun ba, sujadoji gabaki da suke cikin Qur'ani sunna ne. Walaysa bi mafrudin, muka ce ba farilla ba ne. Wanda muka warawa Abu Basir, Abu Basir ya rawaito hadisi yake cewa Abu Abdullahi alayhi salam: idza qura shay'un min al-azaim, idan kun karanta wani abu na daga suwarul azaim guda hudun nan, fasami'tuha, har kuka ji, fasjud, to ku yi sujada. Wa in kunta ala ghairi wudu'in, ko da ko baka da alwala, wa in kunta junuban, ko da ko kana da janaba ne, wa in kanat al mar'a la tusalli, ko da mace ba ta sallah saboda al'ada, to an karanta wannan za a yi sujada. Wasairul qur'an an tafi bilkiya, sauran kuma sujjadodi da ke cikin Qur'ani mutum yana da zaɓi. In shi ta sajatta, in ka so ka yi sujada, wa in shi ta lam tasjud, in ka so kuma ba lalle ba ne ka yi sujada ɗin. Wannan yana daga cikin abin da muka yi bayani. Haka idan an zo wannan aya ta ƙarshe a cikin ita wannan sura da Allah ta'ala ke cewa fasjudu lillahi wa abudu, ku yi sujada wa Allah, ku bauta mishi, ana yin sujada a wannan wuri ɗin. Da haka insha Allah za mu yi su sujada insha Allah. Allahu akbar.
To kuma mutum ya koma zuwa ga littafan fiƙo zai ga cewa idan za a yi sujada ɗin za a tafi ba kabbara, amma in za a taso sai a yi kabbara. Mutum ya koma ga littafan fiƙihu zai ga bayanai daban-daban dangane da abin da ya shafi ainihin sujada na tilawa da kuma yadda ake yin su da kuma addu'o'i da ake a cikin ainihin sujada ɗin. Wannan kuma shine ya kawo mu ƙarshen suratul Najmi. Kamar yadda mukan kawo darussa da ke cikin ita wannan sura ɗin. Suratul Najmi sura ce, kamar yadda muka yi bayani, sura ce makiya, wanda kuma ta yi bayani ne akan abin da surorin Maka suke magana a kai, na tabbatar da kaɗaituwan Allah subhanahu wata'ala da kuma manzancin manzan Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, da kuma cewa tabbas fa idan an mutu fa za a tashi, bayan an tashi kuma akwai hisabi. To har ila yau sura a farko za mu ga ta yi bayani ne akan daraja da kususiya na manzan Allah da Ahlul Bait, wanda Allah subhanahu wata'ala ya kawo a cikin ita wannan sura, wanda aka nuna matsayinsu da darajansu da Allah ta'ala ya musu. Allah ya rantse da cewa najmi iza hawa ma dalla sahibu wa ma gawa wa ma yantiqu an hawa in huwa illa wahyun yuha. Wanda wannan sura tana magana ne akan manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
اللهم صل
Ala Muhammad.
وآل محمد.
Wanda ta nuna matsayinsa da cewa shi fa ba ɓatacce ba ne kan, sannan kuma shi bai kauce ba. Sannan Allah ya tabbatar da wata kususiya ta manzan Allah wanda ya bambanta shi da sauran halitta, cewa shi fa duk abin da ya furuci wahayi ne na Allah. Da wannan malamai da a'immatu Ahlul Bait suka tafi, ko a'immatu Ahlul Bait da malamai suka tafi akan cewa manzan Allah ma'asumi ne. Duk abin da ya furuci da shi wajibi ne akan kowane musulmi ya yi imani tare da sallama da biyayya da shi, domin manzo Allah la yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. Duk da yake makiya musulunci sun ta ƙoƙari su kamanta manzon Allah da mutum ne kamar kowa, har ma akan samu ruwayoyi cewa manzon Allah wai bai san wayansu al'amura ba, da haka zai yi magana, daga baya kuma sai a ga maganan nan ta saba. Har ma sukan kawo maganan akwai batun kilili, cewa manzo Allah ya ce mutane kada su yi kilili a Madina, sai ba su yi ba. Waɗansu kuma suka yi bin umarnin manzo Allah suka yi kilili, sai wanda suka yi kilili, wato barbaran dabino kenan, sai dabinon su ta fitar da, sai suka samu amfani, wanda kuma ba su yi ba sai ba samu amfani ba. Da haka suka zo wajen manzo Allah suka ce, ya Rasulullah, ka hana mu yin kilili, gashi ba mu yi ba, ba mu samu amfanin gona ba, amma waɗanda suka yi gashi su sun samu amfanin gona. Sai manzo Allah wai ya ce, antum a'lamu bi umuri duniyaku, cewa ku ne mafi sani da al'amuran duniyanku. To lalle wannan hadisai ne da Bani Umayya suka kirkiro domin su nuna manzan Allah mutum ne kamar kowa, da sauran misalai daban-daban wanda lokaci ba zai ba mu. Amma wannan aya da Allah yake cewa wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha, yana tabbatarwa da cewa manzan Allah ba za ka ce masa mutum ne kamar kowa ba. Ko wancan ayan da suke kawo cewa innama qul innama ana basharun mislukum, to ba sa ƙarasawa. Ai ƙarshen ayan shine yuha ilayya, ana mun wahayi. To kai ana maka wahayi? To sakamakon wahayi da ake wa Allah, Allah ya katange shi tun daga asalin shi, Allah ya katange shi. Babu aibi tare da manzon Allah, babu wani muni a halitta ko a ɗabi'a ko a halaye tare da manzon Allah. Duk abin da yake tare da manzon Allah sama da ƙasa duka tsarkakan abu ne. Allah ya tsarkake shi, shi ma'asumi ne. Allah ya tsarkake maganansa, Allah ya tsarkake ganinsa, Allah ya tsarkake zuciyansa, Allah ya tsarkake komai na manzon Allah. Haka duk abin da manzon Allah ya yi furuci, To wannan daga Allah ne, ba kamar yadda wasu fi cewa ba. Domin akwai wanda suke cewa ainihin manzo Allah yakan yi kuskure, wa yakan yi ma ijtihadi, kamar yadda malamai sukan yi ijtihadi, wato su mai da manzo Allah mutum ne adi kamar kowa da kowa. Wannan lalle yana ga cikin sharrin maƙiya Allah, maƙiya manzo Allah. Da kuma ruwa yana nan a cikin littafai na musulunci har yau ɗin nan. Haka akwai buƙatar malamai muhaƙaƙai su yi ta haƙiƙi, su fitar da irin waɗannan ruwaye wanda yake ake jingina na ƙasa da aibi ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, wanda kuma yakan sa maƙiya musulunci su kafe da wannan, su samu dalilin sukan manzon Allah da kuma addinin musulunci. Kaga da wannan ne muka ce inkarin manzan Allah ko wani abu da ya zo daga manzan Allah, to inkarin Allah ne. Ba kamar yadda wani suka ce ainihin ai wannan ana magana akan Qur'ani, wato Qur'ani wahayi ne. A dukkan maganan manzan Allah wahayi ne. Shi yasa malamai suka ce abin da Umar ya faɗa wa manzan Allah a rana a yawmul khamis, wannan ya saba, ya saba. Rashin ladabi ne ga manzan Allah da ya ce hasbuna kitabullah. Wannan rashin ladabi ne, domin manzan Allah duk abu da ya furuci wahayi ne. Wa ma yantiqu anil hawa in huwa illa wahyun yuha. To wannan kaga ya tabbatar da wannan khususiya na manzan Allah. Kuma kamar yadda muka yi bayani, najam ɗin nan manzan Allah ya tabbatar da cewa tauraro ne da ya faɗa gidan Sayyidina Ali, wanda alama ne daga cikin alamomin cewa shi Sayyidina Ali ya fifici sauran sahabbai, domin shi ne wasiyin manzan Allah, shi ne khalifan manzan Allah, shi ne kuma wanda ya gaji manzan Allah. Kuma nassin Qur'ani ya tabbatar da cewa shi Sayyidina Ali nafsu Rasulullahi ne, wanda kuma ainihin ruwayoyi sun tabbatar kwatankwacin Ali ga manzan Allah kamar kwatankwacin Haruna ne ga Musa. Sai dai shi Sayyidina Ali shi ba annabi ba ne, amma duk abin da aka yi wa annaba Harun na biyayya da sallamawa a lokacin da Musa baya nan, to haka ya zama wajibi akan al'umman manzan Allah bayan manzan Allah su yi biyayya tare da sallamawa wa Sayyidina Ali da sauran wanda manzan Allah ya ayyana, domin su ne khalifofin manzan Allah su 12, al-khalifatu min ba'di isna ashara, kamar yadda ya zo a Buhari da Muslim da sauran littafai. Sannan har ila yau wannan sura ta tabbatar mana da ainihin bayani akan abin da ya shafi rundunoni guda biyu, wato mutane biyu ne a duniya, ko ka zamo daga cikin muhsinai wanda suke kyautata bayan imani, ko mutum ya zama daga cikin masu munanawa, wanda kowanne kuma da irin sakamakonsa. Mai wanda ya imani ya kyautata zai samu kyakkyawan sakamako, wanda ya kafirce ya munana aiki zai kuma samu mummunan sakamako. Allah ya tsare mu. Sannan ila wannan sura ta yi akan mu'ujiza na manzo Allah, mu'ujiza na mi'raji da Isra'i, wanda an kawo irin yadda Allah subhanahu wata'ala ya ɗaukaka darajar manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam a cikin halitta gabaki ɗaya, inda aka yi mi'raji da shi, aka tafi da shi wurin da wani ɗan adam bai taɓa zuwa ba, wanda mun kawo ruwayoyi shi ma akansa, wanda yana nuna daraja da kususiya da kuma fifikon manzon Allah akan sauran ainihin wato halitta gabaki ɗaya. Sannan Allah ya inkarin bautan wani abu ba shi ba. Allah kaɗai shine abin bauta, shi kaɗai yake da iko ya halatta ko ya haramta, shi kaɗai yake da iko ya tsara mutane dokoki a rayuwa su bi. Duk wani ba Allah ba in yayi wannan to ya zama ɗagutu. Shi yasa muka ce a nizami na musulunci babu wani wai majalisa da za a ce wannan majalisan dokoki ne, sai dai a ce majalisa na shawara, wanda za su yi shawara su duba me maslaha abin da bai zo Alkur'ani da hadisi ba, ko kuma su tabbatar da hukunce-hukunce da ke cikin Alkur'ani da suna na ma'asumai kamar yadda ya tabbata. Amma ba a ce wai majalisa na dokoki, domin inal hukuma illa lillah, dokoki ba na kowa ba ne, na Allah ne. Allah kaɗai shine yake tsara dokoki, sai kuma manzan shi, shi ma yana yi ne da izininsa. To wannan yana daga cikin darussa da zai zamo cewa za mu ɗauka. Sannan kuma an nuna mana cewa idan fa mutum bai yi imani da Allah ba ya kyautata aiki, to fa babu wani sakamako da zai zamo cewa ya samu a ranar lahira sai irin abin da ya aikata. Haka gwargwadon abin da mutum ya aikata a rayuwansa, na duniya. In alkhairi ya samu alkhairi, in shari ya samu shari. Sannan kuma Allah ya nuna mana falala da yawa muminai cewa in sun nisanci kaba'irori na zunubi da alfasha, to Allah yana gafarta musu kurakurai. Wannan ayan ba tana nufin cewa wai ka rinka kurakurai ba ne, domin dagewa akan ƙananan zunubai to sukan mai da mutum ya zama tamkar yana aikata kaba'ira ne, domin ana la'akari da wanda kake sabawa ne, ba wai saban ba ne. Haka daka mumini shine wanda yake nisantan kaba'iran zunubi, manya-manyan zunubai da alfasha. In yayi ƙananan zunubai akan kuskure, to nan da nan zai tuba ya koma zuwa ga Allah ta'ala. Inna rabbaka wasi'ul maghfirati, Allah ta'ala mai yalwan gafara ne wanda zai gafarta wa ainihin bayinsa. Sannan kuma mun karanta ba maganan tsarkake kai, ka ce kai ne wani, ku ne shiryayyu, ku ne ka, ko mu ne Ahlus sunna, ko mu ne ainihin shi'a. Duka wannan ba naka ba ne. Aiki kai naka aiki ne bayan imani, ka kyautata aiki, kai ikilasi, domin Allah subhanahu wa ta'ala shine a'lamu biman ittaqa. Allah ya ce fala tuzakku anfusakum huwa a'lamu biman ittaqa. Kada ku tsarkake kawo kanku, Allah ta'ala shine mafi sani ga ainihin wanda yake mafi mafi takawa gare shi. Sannan har ila yau, daga cikin darussa da za mu ɗauka shine cewa laifin wani ba zai shafi wani ba. Kada ka ɗauka cewa wani zai iya ɗauke maka laifinka ko zai iya ɗauke maka wajibin da ya hau kanka. Kowa abin da ya yi shine zai samu. Za ka yi ƙoƙari ka kyautata imani da kyakkyawan aiki. Kada ai in sukan mai suka ya hana ka aikin alkhairi. Mun karanta dalilin saukan a wancan ayatin, afara'aita lizi tawalla wa ata qalilan wa aqda, kan cewa wani ne yake infaki yana taimakon raunana, sai aka ingiza shi cewa fa in yana yi dukiyansa zai ƙare, ko kuma me yasa yake kaza, me yasa yake infaki da yawa, sai ya bari. To nan zargin mai zargi ko sukan mai suka bai kamata ya sa ka bar abin da kake na alkhairi ba, ko ba a zo an maka godiya ba, ko an maka bangajiya ko abin da ya kama da haka. To duka dai kai abin da za ka yi saboda Allah, ya zama addinin Allah kake taimakawa da bayan Allah, sun yaba maka ko ba su yaba maka ba. Wannan shine abin da ainihin ya kamaci ainihin mumini. Kuma a ƙarshe shine mai Allah ta'ala ya nuna ƙuduransa wajen rayarwa da kashewa, da kuma sanya dariya da kuma sanya kuka. Sannan kuma shine wanda ya halicci zauj, namiji da mace. Wannan kuma duk yana nuna kammalan ƙudura na Allah subhanahu wata'ala kan cewa shine mahalicci wanda ya samar da komai da kowa, kuma shine makoma gare shi take. Da haka Allah ta'ala yake cewa a cikin ita wannan sura ɗin cewa ainihin wato komai wa an ila rabbikal muntaha, cewa lalle tuƙewa yana tuƙewa ne, komai da komai yana tuƙewa ne zuwa ga Ubangiji. To Allah ta'ala ya amfana da mu da abin da muka karanta, ya sa ya zama hujja gare mu ba a kan ba. Abubuwa da muka yi na kuskure, Allah ta'ala ya gafarta mana, ya ba mu ikon gyarawa. Wanda muka yi na daidai, Allah ya rubuta shi a mizanin kyawun ayyuka ɗinmu. Allah ta'ala ka tausaya mana, ka tausaya ma wannan al'umma. Yanzu mun shiga ainihin dare raku wanda ake ce musu da fararen dare, fararen dare raku, daren 13, daren 14, daren 15. Wannan yana da mahimmanci wajen abin da ya shafi ƙara dagewa da ibadodi a irin wayannan dare raku, wanda ya zo a ruwaya cewa wannan dare raku suna da mahimmanci. Ban san da lokaci za mu iya ɗan bayani a kai ko lokaci ya tafi. To shi kenan. Ana so dai a raya wa'annan dare ruku guda uku tun daga yau, daren 13, daren 14, daren 15, wanda ana son ma a yi azumi ko da ma ba a watan Ramadan ba ne. In mutum ya azumin kwana 3 ɗinnan, tamkar ya azumin shekara ne, ana ba shi lada. To balantana kuma ka samu kanka a cikin wata na Ramadan. To kamar yadda ya zo a ruwaya, wannan lokaci ne muhimmi, yana daga cikin abubuwa da Allah ta'ala ya mana baiwa wannan al'umma ɗin. An ba mu wa'annan dare raku, sannan kuma an ba mu ainihin watanni waɗanda suke masu alfarma, masu ainihin wato masu daraja, kamar Rajab, Sha'aban, Da Ramadan. Sannan kuma dararraku guda uku, daren 13, daren 14, daren 15. Sannan kuma an ba mu surori su ma guda uku waɗanda yake muhimmai: Suratul Yasin, Suratul Tabara, Sura Qul Huwallahu Ahad. To wanda ya haɗa wayannan a cikin wayannan dareraku kuma a wayannan watanni guda uku, to Allah Ta'ala zai ba shi lada mai girman gaske. Da ana son a yi wayannan salloli da ake yi a daren 13, daren 14, daren 15. Mutum zai yi sallah raka'a biyu a daren farko, Tabara, Yasin, Tabara, Qul Huwa kowace raka'a bayan Fatiha. Dare na biyu raka'a huɗu, Yasin, Tabara, Qul Huwa a kowace raka'a. Dare na 15 raka'a shida, kowace raka'a Yasin, Tabara, Qul Huwa. In mutum ya yi wannan, akwai lada mai girman gaske da Allah Subhanahu Ta'ala zai bashi. Allah Ta'ala ya datar da mu, ya sanya mu cikin wanda zai karɓi ayyuka ɗinsu na ibada. Allah Ta'ala ka tausaya mana, ka tausaya wa malam da dukkan sauran 'yan uwanmu da suke tsare. Allah Ta'ala ka jibinci al'amarinmu, ka kare mu daga sharrin kawukanmu, ka kare mu daga sharrin shaidan da nafsul ammara, ka kare mu daga sharrin masu sharri. Allah ka isar mana da zaluncin azzalumai, ka ɗaukaka musulunci da musulmai, ka ƙasƙantar da kafirci da kafirai. Wannan musiba ta annoba, Allah Ta'ala ka yaye mana. Allah Ta'ala ka yaye mana, ka kare bayi ka mumune, ka kare malam. Kuma za mu yi kira na musamman ga 'yan uwa, muna gab da lokacin Ƙudus. Wannan shekara ta Ƙudus za ta bambanta da sauran shekaru. Zai zamo muzaharan Ƙudus ba muzahara ne za a yi ba. Zai zamo kowane ɗan uwa da 'yar uwa, sakamakon abin da ake cikin wannan annoba, wanda haɗuwa a yi a jam'i akwai matsala. To zai zamo kowane ɗan uwa da 'yar uwa su yi ƙoƙari su samu tuta na Ƙudus ko wani alami da yake alamta Ƙudus a ƙofar gidansu ne, ko a wani wuri da suke zaune na sana'ansu, ko kuma a gida ne ma, ko da a gida ne mutum sai ya ɗauki alamin hoton Ƙudus, ko da kansa ya riƙe, ko da wani bayani wanda insha Allah za a fitar da bayanai da hotuna da postoci, sai ya zama mutum ya yi, ya ɗauki hoto, tun da yanzu ga social media, sai ya zama an tuttura a social media. Wannan muzaharan da za a yi kenan, muzahara ta social media, ina fata an gane, ta ranar Ƙudus. Kuma za a soma ne tun daga ranar 21 ga wata har zuwa ana gobe sallah. Wannan shine abin da za a yi kullum. Za a so ya zama an fitar da hoton Ƙudus, an ɗauka a social media a yaɗa. Muna fatan 'yan uwa maza da mata ya zamo cewa an yi wannan, saboda halin da ake ciki. Kusan wani abu ne wanda aka yi ittifaqi kusan duk duniya inda ake Ƙudus, to wannan salon aka ɗauka shine za a yi. Mutane za su yi a ƙofar gidansu da hoton Ƙudus, ko ma a cikinsu ne ma mutum ya ɗauki hoto da hoton Ƙudus ko da wani alamin Ƙudus ya zama a yaɗa social media. Insha Allah haka za a yi ta yi. Muna fatan Allah ya tausaya mana, ya tausaya ma wannan al'umma, ya kuma ƙwato raunanan bayi daga danniya na zaluncin azzalumai da ɗagawa na kafirci na duniya, da kuma abin da ke gudana a Falasɗinu da sauran raunana da sauran ƙasashe raunana. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi at-tayyibin tahirin.
اللهم صل على.